Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa.
Welcome to my channel. My
Jama'a, ga labarai da ɗumi-ɗumi. A jihar Kano yanzu yanzu muka samu labarin cewar gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya janye lockdown, ma'ana ya janye dukkan ranakun da aka daƙile na ƙin fita a jihar Kano. Yanzu Kano ta dawo free, babu lockdown. Sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. Amma kafin nan, da Allah ku danna mana alamar subscribing kamar haka, sannan ku danna ƙararrawa, domin haka ne zai ba ku damar samun labaranmu a koyaushe. Ga cikakkun rahoton. Masu sauraronmu, idan ba ku manta ba dai, biyo bayan kamuwa da cututtukan da ake yi na coronavirus a jihar Kano da ma faɗin Najeriya gabaki ɗaya, gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ma sauran jihohi da suke Najeriya sun rufe jihohinsu domin daƙile yaduwar wannan cuta ta COVID-19. Haka a jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya rufe jihar Kano na tsawon watanni, inda daga bisani da aka yi wani maslaha, gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya cire wasu kwanaki a cikin waɗanda aka sanya, inda da farko aka ba da kwana 2 na fita, inda aka fito da ranar Alhamis wajen fita, har aka ringa yi wa gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga baya maganganu, inda ya buɗe wasu ranaku ya ƙi buɗe ranar Juma'a, wanda mutane suke zargin cewar ai an ƙi buɗe ranar Juma'a ne saboda ba a so mutane su yi sallar Juma'a. Sai daga baya ne gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, biyo bayan sallah ta ƙarato, ya ƙara wasu kwanaki a cikin kwanakin da za a fitar, wanda za su yi daidai da ranar da za a fita ranar Idi. Wannan ce ta ba da damar aka fitar da wasu kwanaki waɗanda har da ranar Juma'a a ciki. Mutane sun ji daɗi sosai duba da daɗewar da aka yi a cikin lockdown ba a ba da damar yin sallar Juma'a ba. Sai daga bisani aka ba da damar yin sallar Juma'a a Kano saboda lockdown ɗin da ake ciki. Bayan faruwar haka ne, bayan sallar nan, mutane da dama suka yi tofa albarkacin bakinsu duba da kwanakin da aka saka na fita ya yi kaɗan. Gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine ya ƙara kwanaki ake fita ranar Lahadi, a fita ran Juma'a, kuma a kuma fita ranar da aka ƙara. Shine dai yau dai ta kawo tika-tikin ƙarshe, gwamnan na Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya cire wannan ranaku, ya cire wannan lockdown da aka sa na kwanakin da ba a fita. Yanzu shikenan, kullum za a ringa fita a jihar Kano, duba da cewar wannan cuta da ta sa aka kafa wannan dokokin ƙin fita na coronavirus an samu sauƙinta a cikin jihar Kano. Babu abin da za mu ce wa Allah sai dai mu ce mun gode masa duba da wannan lokaci da ya kawo mu na kawo ƙarshen wannan cuta a Kano. Allah Ubangiji ya ɗauke ta wannan cuta a faɗin jihohi ga baki ɗayanta da ma Najeriya da sauran ƙasashe na Musulunci. Ku ci gaba da sauraron wannan gawurtacciyar tasha tamu domin kawo muku labarai da ɗumi-ɗumi. Da zarar abu ya faru za mu sanar da ku. Amma da Allah, idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel tamu mai albarka, da Allah ka dangwala mana alamar subscribing sannan ka danna ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labaranmu a koyaushe.